Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.
To gwamnatin Najeriya ta ba da umarnin rufe illahir makarantun haɗaka na tarayya 41 da ke sassan ƙasar. Hakan ya biyo bayan damuwar da ake da ita game da yadda matsalar sace ɗaliban makarantu ta sake kunno kai a ƙasar. Abdulsalam Ibrahim Ahmed ya ga takardar sanarwar da ma'aikatar ilimi ta tarayya ta fitar kan wannan batu, ga kuma rahotonsa.
Sanarwar ta ce ministan ilimi na Najeriya Tunji Alausa ne ya bayar da izinin rufe makarantun haɗakar 41 na tarayya ba tare da ɓata lokaci ba, sakamakon sabon ƙalubalen tsaron da ya kunno kai a wasu sassan ƙasar, kuma a matsayin wani kan da garki. Sanarwar ta kuma buƙaci shugabannin makarantun da abin ya shafa da su tabbatar da aiwatar da wannan umarni sau da ƙafa. Ko da yake sanarwar ta yi nuni cewa rufe makarantun na ɗan wani lokaci ne, amma kuma bata bayyana ranar da za a buɗe su ba. Matakin rufe makarantun haɗakar 41 na tarayya da ke sassa daban-daban na Najeriya ya zo ne yayin da ake cikin jimamin sace ɗalibai 25 da 'yan bindiga suka yi daga makarantar 'yan mata ta garin Maga a jihar Kebbi, da kuma sace wasu ɗaliban akalla 52 da 'yan bindiga suka yi daga makarantar St. Mary a jihar Neja. Sace mutane don neman kuɗin fansa da 'yan bindiga kan yi a Najeriya dai ya zama wata gagarumar matsala da ke matuƙar ciwa jama'a tuwo a ƙwarya a wurare da dama na ƙasar.
A gaida Abdulsalam Ibrahim Ahmed da wannan rahoto nasa. Inda ɗaya daga cikin babbar mai goyon bayan Donald Trump ta sanar da sauka daga mukaminta na 'yar majalisa sakamakon watsi da ita da shugaban ƙasar ya yi da kuma ƙungiyar MAGA Movement. Marjorie Taylor Greene ta ce 5 ga watan Janairu ne zai kasance ranar da za ta wakilci al'ummar Georgia na ƙarshe saboda burus ɗin da aka yi da ita. Rahoton Khalifa Dokaji.
A wani sako da 'yar majalisa Marjorie Taylor Greene ta yi, ta bayyana takaicinta, inda ta ce ta fi mayar da hankali kan al'ummar Georgia da Amurkawa fiye da komai. Marjorie ta kasance ɗaya daga cikin jagororin MAGA Movement kuma ɗaya daga cikin 'yar gaba-dai-gaba ta Trump da aka fi jin ƙarajinta. Ta ce a lokacin da ta dukufa wajen kashe miliyoyin daloli wajen goyon bayan Trump, wasu na can suna yi mata yankan baya. Duk da wata da'awa da ta yi a makon da ya gabata na cewar Donald Trump ya juya mata baya saboda kiran da ta yi na neman a saki bayanan Epstein, sai dai bidiyon sanar da ajiye aikin nata na tsawon mintuna 10 bai taɓo batun ba. Maimakon haka sai ta mayar da hankali kan batun tsadar rayuwa da na manufofin harkokin waje, inda ta ce jagoran da ke Washington a hankali yana lalata ƙasar. Ta ce idan har ƙungiyar MAGA Movement suka ajiye ta a gefe, za a iya ajiye sauran Amurkawa ma a gefe.
A gaida Khalifa Shehu Dokaji da rahoton da ya haɗa mana. To yanzu kuma sai Najeriya, inda wasu daga cikin iyayen ɗaliban da aka sace a makarantar 'yan mata ta Maga a jihar Kebbi suka ce 'yan bindigar da ke garkuwa da ɗaliban sun bayyana sharuɗan da suke buƙatar a cika don sako yaran nasu. Hakan dai na zuwa ne bayan da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya umarci ƙaramin ministan tsaro na ƙasar Bello Matawalle ya tare a jihar ta Kebbi domin taimakawa yunkurin ceto ɗaliban da aka sace. Honorable Hussein Aliyu Bena shine shugaban ƙaramar hukumar Danko Wasagu a jihar ta Kebbi. Ya yi wa Haruna Shehu Tangaza ƙarin bayani game da halin da ake ci game da batun yaran da aka sace.
Ƙoƙari babu abin da aka rage, sai dai abin da aka ƙara bisa ga ɗaukan matakai na aga ko Allah ya taimake mu wa'annan yara a samu a kuɓutar da su. Domin kamar yadda ka sani ma, shugaban ƙasa ya ba da umarni ƙaramin minista na tsaro ya dawo nan jihar Kebbi a yi duk abin da ya kamata a yi saboda a samu a kuɓutar da wa'annan yara.
To kawo yanzu akwai wani bayani da kuke samu ko aka samu na wani abu dai da ya shafi inda yaran nan suke?
Eh, akwai. Iyayen yaran na yi zama da su ya kai so uku ko so huɗu, su 20 ne. Akwai mutum biyu daga cikinsu waɗanda suka faɗa mana cewa an tuntuɓe su. To kuma ana nan dai ana ta maganganu akan haka nan ɗin na a ga yadda Allah zai taimake mu ko a samu a kuɓutar da su.
Kamar wa ya tuntuɓe su?
Su daga cikin ɓarayin ne suka kira, saboda ka san yaran da dama su suna da lambobinsu ga kai su, in suka baya suka kira. Daga cikin wanda na yi magana da shi ma ya ce man lallai sun kira shi, ya shi ce ta ba da nomba.
To kamar me suke nema, ko kuma sun faɗi dalilin ɗaukar wannan matakin akan waɗannan yaran?
Ba su faɗi dalilin ɗaukar wannan mataki akan waɗannan yara ba, kuma sun dai nuna suna so su yi magana da iyayen, kamar yadda su iyayen suka gaya man cewa suna nan suna maganganu da su.
To amma akwai wasu da ke korafin cewa Ku hukumomi ba ku sanar da su inda aka kwana ko kuma ci gaban da aka samu a aikin da ake na ƙoƙarin ceto 'yan matan nan?
Na san iyayen yaran nan su 20 ne. Na yi zama da su ya kai su huɗu. Yanzu haka ma da nake gaya maka, a ƙaramar hukumar mu ta mulki ta Danko Wasagu mun sa an gudanar da addu'o'i a dukkanin masallatai a jiya Juma'a domin Allah ya kawo muna ɗauki, ya kawo muna zaman lahiya a wannan ƙasa tamu, kuma Allah ya ƙaddara wa nan yara su hito lami lafiya. Baya ga haka nan kuma dukkanin iyayen yaran nan aka zauna da su, aka ƙara addu'a ta musamman a gidan shi uban ƙasa, watan district kenan, Sarkin Maga, wanda shi ma dai wayannan addu'o'i duka na ƙarin neman nasarori ne ga Allah Maɗaukakin Sarki.
To amma kamar wasu daga cikin mazauna garin na Maga na ƙorafin cewa dukkanin wannan ɗaukin ko kuma masu zuwa daga hukumomi kamar shi minista da ka ambata da mataimakin shugaban ƙasa sai su tsaya a babban birnin jiha ko babban birnin ƙaramar hukuma a maimakon su je inda suke su ga halin da suke ciki kuma su jajanta musu.
Eh to, kamar yadda ka sani dai wannan abu ya faru, mai girma gwamna Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu kwana guda da faruwa abin nan da wansa yake ko da ƙarfe 5 ta yi da shi da mai martaba Sarkin Zuru da dukkanin tawaga da ka sani suna cikin garin nan na Maga. Ni karan kaina ban san iya zuwan da na yi garin na Maga ba, kuma babu wata tawaga wadda ta tafi hedikwatar karamar hukumar mulkin mu na Danko Wasagu, watan Riba kenan. So kaga abu ne wanda bayan mai girma gwamna akwai chief of army staff, shi karan kanshi ya taho da jami'an tsaro waɗanda dukkaninsu sun yi tururuwa zuwa wannan wuri domin a ga an ɗauki matakai. Kuma kaga daga cikin iyayen nan na tabbatar da waɗanda duke wannan ƙorafin ba directly daga cikin iyayen nan bane, saboda iyayen yaran nan ina maganganu da su kowane lokaci.
Honorable Hussaini Aliyu Bena, shugaban ƙaramar hukumar Danko Wasagu a jihar Kebbin, Najeriya kenan. Da miliyoyin irin waɗannan abubuwa daga isa zuwa kasuwannin duniya. Shugaba Gustavo Petro ya ce an kama wato katan tan 14 na hudar Iblis ɗin da aka sanya su a cikin wasu buhunhuna, wanda kuma aka ajiye su a wajen wani ajiye kaya a Buenaventura. Colombia ce dai ƙasar da ta fi samar da hudar Iblis a duniya. To amma shugaba Petro ya yi watsi da suka da Donald Trump ke yi cewa manufofin yaƙi da ƙwayoyin da ƙasar ke bullo da su ba su wadatar ba. 'Yan sanda sun ce hodar da aka kama an yi niyyar fita da ita ne ta ruwa zuwa Netherlands. Babbar jam'iyyar adawa ta Najeriya ya yi kira ga kusoshin PDP su zo su yafe wa juna don kuɓutar da jam'iyyar daga hadarin da take fuskanta. Alhaji Sule Lamido, tsohon gwamnan jihar Jigawa, ya bayyana fargabar cewa lokaci yana ƙurewa PDP na ta san abin yi kafin karewar wa'adin shugabanninta masu barin gado a farkon wata mai zuwa. Ya dai nemi tsayawa takara a PDP kafin babban taron wato na Ibadan da aka yi, wanda ya fitar da Barista Tanimu Turaki a matsayin sabon shugaban na PDP. A filin na Gane Mini Hanya na yau, Sule Lamido, wanda ya ce wasu gwamnonin PDP sun yi masa yankan baya inda suka hana shi damar yin takara, ya fara bayyana wa Zaharaddin Lawan takaicin kan yadda ya ce an yi watsi da hukuncin kotu.
Kamar yadda muka tunkari Abacha har aka ɗaure ni. Ma'ana shine idan na fi iya rigima idan ne akan ƙasa, akan aƙida, akan makoman mutane. Idan abin ya shafe ni, wato yana ban ƙwarai da gaske, wato sai ji takaici cewa ni zan zo bayani a kaina. To shi yasa nake cewa wannan hirar ta fi komai wa rayuwata. To don shi nake cewa kama ita na Ibadan, mutane da yawa manya-manyan mu a Najeriya wanda ba sai na faɗa ba sun kalli yanayin jam'iyyar PDP, suna ganin cewa akwai buƙata a bata shugabancin da ke ana ganin zai iya tsamuta daga yanayin ta shiga matsayin rigima. To Allah sani tun sama da shekara 2 da cikin Allah nan gaba a siyasance magana shi takarar mukami a siyasa, suka takara a jam'iyya ko a bani mukami a siyasa, na gama kenan. Illa zan zama dan jam'iyya kuma mai biya jam'iyya kuma an bani gudunmawa jam'iyya, amma maganar mukami ko naɗi ko takara na gama shi. To amma saboda yanayin jam'iyyar da aka sani aka saboda aka neme da yawa mutane haka ko manya suka ce zo, saboda haka wallahi ba akan sarya ne takarar nan ba, ina gani kawai ana ganin cewa zan iya bada gudunmawa, shi yasa na yi ta. Abin takaicin shine jam'iyya ta wacce na bautawa, wacce nake sha'awarta, nake son ta kamar mai a rayuwata, wacce ta karrama ni a rayuwa, ta bani minista, ta bani gwamna, ta sa daga ni a duniya, aka san duniya, a ce ni da ita muna rigima. To wannan shine abin da yake na taƙaice, balle ma akan wai hakki na zan takara a ce ba za a bani ba.
Tun da farko ka garzaya kotu ka samo umarni da yake baka damar ka tsaya wannan takara. Kuma gashi an kammala, Allah bai baka ba. Me za ka ce game da yadda aka yi abin?
To, ka san akwai umarni kashi-kashi wajen guda uku. Na farko akwai na umarnin Shari'a Omotosho, wanda shugabannin jam'iyya na South East, ƙasar Ibo, suka kai ƙara cewa akwai jihohi guda 12 wanda yake ba a saka ba zaɓe a cikin wajen su wajen fidda ainihin shugaban jam'iyya a mazaɓa da kuma zuwa jiha domin zuwa convention a kowane abu. So da haka suka kai ƙara. To shine shi Omotosho ya ba da cewa PDP kar ta wannan taron convention har sai ta tabbata cewa ta bi ƙa'idar shugabanni a wannan jihohi guda 12 ko 13. Ni ko na kai ne akan matsayin cewa an hana ni yin fom na takara. Haka kurin aka hana, saboda ana ganin cewa, in ji manyan namu a yanzu, su manyan namu yanzu ne gwamnoni, cewa in na zama ciyaman ba su mallake ni ba, ba su bani umarni ba, saboda haka sai ba su iya ba. Sun kira ni sun ce dan Allah haƙuri kaza kaza, magana shine ƙawata ce.
Amma su waye da waye suka kira ka?
Eh, akwai shi kansa Bala kira, Bala fi wannan Bauchi, magana shi yace gaskiya magana shine cewa gaskiya magana yayana ka fi ƙarfin mu, saboda haka mun saka cikin jam'iyya ba za mu mallake ka ba.
Amma kai a fahimtar ka me yake nufi da ka fi ƙarfin su misali?
To ai magana shine shi sun da haka, amma dai magana na ce mace Bala, tarihin PDP daga fara wannan karnin ne yanzu, wannan demokradiyya ta yanzu, idan ka cire PDP to ba Najeriya a lokacin. So duk abin da ke Najeriya yanzu shine tarihin PDP. Saboda haka za ka ce wannan jami'a mai wannan tarihi da wannan gwagwarmaya da wannan ainihin wato hangen nesa na shugaban wurin kafata, ka zo ka ce a wai gari cewa wannan tarihin gaba ki ɗaya kaf ka dunkule ka za ka mallake shi, ai kai ba adalci ai.
Kamar me ya faru bayan kotu ta ba da umarni cewa a baka dama ka shiga takara, amma kuma ba shiga takarar ba?
Cewa ta yi ko cewa a matsayin na ɗan Najeriya ina da yanci na human right ko me ɗan ƙasa mai yanci.
Kana da yanci da dama.
Yau da dama. Saboda haka an ba da umarci a bani fam. Idan an bani fam cika, sannan a bani dama in zagaya in yi campaign, sannan in takara. Saboda haka kar a fara yin komai akan maganar kamar wannan convention sai an ci wannan umarni na kotu. Wannan shine kamar aka ran Juma'a da yamma. To sannan kuce su ba ruwan su.
Amma ka kai musu umarnin kotun ko kotu?
Kware kware kware, ai buga shine umarnin kotun da aka bayar da aka wanda ake kuma zaɓe